Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan muna lafiya. So alhamdulillah ala kulli halin. ‘Yan uwa suna yawan ƙorafi akan ana shiga wallet ɗinsu ana musu sace-sace, musamman Trust Wallet. An gane ko? Da su irin ace MetaMask da sauransu. Kawai mutum sai ya waye gari sai ya duba wallet ɗin shi sai ya ga an kwashe mai kuɗi. So ‘yan uwa, a cikin ɗayan biyu ne. Abu na farko shine yafi wahala, shine wani ya samu passphrase ɗinka, wanda yake duk wanda yake da wallet na san ba zai bari wani ya samu passphrase ɗin shi ba. Abu na biyu, an gane ko? Shine mene? Shine a airdrop da ake yawan yi. Kai connecting wallet ɗinka da wancan airdrop ɗin, ka yi da wancan, ka yi da wancan. So shi ma wannan yana daga cikin manya manyan hanyoyin da za a iya kwashe maka kuɗi. Abu na uku, an gane ko, shine kamar su project. A baya an yi wasu project irin su Alpha GPT da sauransu. Wanda duk wanda kai connecting da shi, misali ace project yana kan BNB ne. So in kai connecting da wallet ɗinka na BNB, so duk abin da ke ciki za su dinga kwashe maka lokaci bayan lokaci. So alhamdulillah, ina mafita? So ga mafita yau mun samu in sha Allahu ta'ala. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku inda za ku yi revoking komai da komai. In dai wallet ɗinka connecting ne yasa ake kwashe maka wasu abubuwa, ba wai passphrase ɗinka aka samu ba, to in sha Allahu daga yau ya zo ƙarshe. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin mu fara. So a farko za mu zo mu shiga Trust Wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga mun sa key ta buɗe. So alhamdulillah, ga mu a Trust Wallet ɗinmu, an gane ko? Mun shigo. So yanzu me za mu yi? Sai mu tafi kan mu tsaye zuwa mene? Discover. An gane ko? Nan discover inda nake nunawa. So sai mu taɓa. Bayan mun taɓa sai mu zo sai mu shiga nan gurin inda aka ce search or enter app dApp. So bayan mun taɓa sai mu rubuta a mene? An gane ko? Wallet.crystal, an gane ko? Crystal.app. So kamar yadda kuke gani na rubuta a nan, an gane ko? So kada ka yi wani kuskure, ku kalla sosai. Wallet.crystal.app, an gane ko? So haka za ku rubuta, sai ku zo nan search bar sai ku taɓa. So za ku ɗan jira shi na 'yan sakwanni ya buɗe, an gane ko? So ba gaggawa. So gashi yana buɗewa, sai mu ɗan jira, afuwan. So alhamdulillah, a inda zai kawo ku shine nan. Dan Allah ku tsaya ku kalla a tsanake. Dukiyanku ne, yana da kyau ku tsaya da abin da za ku yi ku yi a tsanake, musamman abin da aka yi muku bidiyo. So ba sauran tambaya a kai ko matsala in sha Allahu ta'ala. Zan yi iya ƙoƙari na in fito muku da komai fili. Nan gurin za ku zo ku shiga inda aka sa connect wallet, an gane ko? So bayan kun taɓa connect wallet sai ku ɗan jira jim kaɗan. So gashi ya buɗe. So ga guri da aka sa wallet connect kamar yadda kuke gani. Shi yasa komai nake nuna muku arrow, an gane ko? So sai ku taɓa nan gurin wallet connect. So bayan kun taɓa shi ma za ku ɗan jira shi jim kaɗan. So alhamdulillah, zai nuno muku nan, sai ku taɓa select wallet, an gane ko? So bayan kun taɓa select wallet sai ku ɗan jira, gashi ya nuno muku mene? Connect. Wannan za ku taɓa connect ɗin nan kamar yadda kuke gani, an gane ko? Sai ku ɗan jira shi shi ma jim kaɗan. So kun ga ya ce connected. So alhamdulillah, yanzu gashi wallet ɗinmu ya yi connect. Idan kuka kalli nan ƙasa za ku ga wallet address ɗinku ya fito. An gane ko? Za ku ga mene? Wallet address ɗinku ya fito. So yanzu kai tsaye inda za ku nufa shine nan gurin. An gane ko? Ina nan gurin. Wannan layin guda uku sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa shi ga guri da aka ce token approval, ma'ana duk wani token da ka taɓa yin approval. An gane ko? Duk wani token da ka taɓa yin approval sai ku taɓa shi. So bayan kun taɓa gashi zai buɗe muku guri kamar haka. So duka wa'innan da kuke gani nan gurin, idan ba ka da komai duk ba za ka ga wa'innan ba. Duk wa'innan ka taɓa yin approval ɗinsu, ko in ce mun taɓa yi. Kun gan su nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, guda 10. Idan kuka kalli nan gurin za ku ga yana all chain, ma'ana duk wani chain da na taɓa approval, BNB ne, a Polygon ne, USDT ne, waye, duk gasu nan, an gane ko? So yanzu me zan yi? Idan kai na wani a application guda ɗaya kake nema, misali na a blockchain ɗaya kake nema, misali ace BNB ko wani abu da kai connecting, sai ka taɓa nan.
To sai ka zaɓa, ga su nan a jere. So amma ka bar su a all ɗin nan saboda duk wani abu da ka taɓa connecting ka gan shi, an gane ko? So a nan gurin za ku ga an sa asset, a nan gurin za ku ga approved amount, a nan gurin za ku ga revoke, an gane ko? So revoking ɗin nan za mu yi gaba ɗaya. So kowanne za ku bi su ɗaya bayan ɗaya, sai ku taɓa nan gurin. Mene? Revoke, an gane ko? Sannan duk a blockchain ɗin da take a kai wanda kai revoking, sai ka sa gas fee. Misali, idan yana kan Polygon ne, to sai ka saka Matic ko da guda ɗaya ne. Idan yana kan BNB ne abin da za ka yi revoking, sai ka saka gas fee ko da na dala 1 ne, an gane ko? So kowanne sai ka zo ka yi revoking ɗin shi. Yanzu za mu fara da wannan. Za mu taɓa daidai nan gurin. So mun taɓa. So ga shi nan wallet ɗin da ta yi connecting da wannan. Kun gani, ga token wannan, ma'ana token address ɗin kenan. Nan kuma spender wanda yake muka yi approval. To ta nan wallet ɗin za a iya yi ta kwashe mana kuɗi. An gane ko? To sai mu taɓa nan revoke, ma'ana za mu cire ta gaba ɗaya, ba sa da sauran access da wallet ɗinmu. To sai mu taɓa revoke. So ga shi nan yana estimating, zai nuna muku kusa security ɗin wayanku, an gane ko? So ga shi za mu danna approve kamar yadda kuke gani, ga approve. So bayan mun taɓa approve, za mu danna security. So mun danna security, ya buɗe. So yanzu za mu ɗan jira ɗan jim kaɗan ya yi broadcasted. Wait for the transaction to be mined. So muna jira, ga shi nan yana tafiya kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira ɗan jim kaɗan, shi ma ga shi ya ce successful. Your list will be automatically updated after a while. So wannan abin da muka yi zai yi updating ɗin kanshi, ma'ana za a yi revoking ɗin shi gaba ɗaya after a while, na ɗan wani sakwanni ko wani adadi. So za ku ga notification a saman wayanku, an gane ko, cewa ka yi revoking. So sai ka danna close bayan ka gama ko ku danna. So haka za ku bi su ɗaya bayan ɗaya, an gane ko, one after the other. So kun gani a smart contract call executed. So abin da kuka yi ya tafi kenan, an gane ko? So dukkansu za ku bi su one by one tun daga na farko har na ƙarshe kamar yadda kuke gani. So bari mu bi su one by one duka mu yi revoking ɗinsu. Idan kuka kallo nan, za ku ga wallet ɗin nan tana bambanta, an gane ko? So haka za mu bi su one after the other, sai mu yi approval. Dukansu za mu yi revoking ɗinsu, an gane ko? Afwan. So duka kamar yadda na faɗa muku, ɗaya bayan ɗaya za ku yi su. To duk wanda ya nuna successful, kawai kai cancel ka koma kan wani. An gane ko? Ku yi ta revoking ɗinsa har ku gama gaba ɗaya. So kowanne zai yi revoking, yanzu ba sa da sauran access da wallet ɗinku, an gane ko? Ba wai iya Trust Wallet ɗinka guda ɗaya ba, duka Trust Wallet ɗinka ko Trust Wallet ɗinku, ku bi su ɗaya bayan ɗaya ku yi revoking ɗinsu. An gane ko? So kowanne ka cire su. Idan ba haka ba sun dinga ƙwamushe ka kenan ko su dinga ƙwamushe ku. Duk abin da ka saka a wallet ɗinka na wani wasu sakwanni ko wasu mintuna, to sai dai ka duba ka ga babu ko ku duba ku ga babu, an gane ko? So wannan bidiyon yana da matuƙar amfani mutum ya tsaya ya kalla kuma ya tura ma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Saboda hakan yana cutar da al'ummarmu sosai, musamman mu da mutanenmu ba wani wayewa suka yi da harkar ba. So komai suna zuwa su sa kansu. Wanda yake kuma a ƙarshe mutum ya zo yana ta kuka cewa an kwashe mashi kaza, an kwashe mashi kaza. So kamar yadda kuke gani, ina ta yi ne ɗaya bayan ɗaya, an gane ko? So ga shi nan duka yanzu zan yi in gama. Idan na gama na yi refreshing na je na dawo, duka za ku ga sun fita. So yanzu guda nawa muka yi? Bari in ƙara yin guda ɗaya, an gane ko? Sai in je sai in dawo. Kamar yadda na faɗa, sai kana da gas fee ko kuna da gas fee sannan zai wuce. So alhamdulillah, bari in bar shi haka, an gane ko? Sai in je in yi refreshing, sai in dawo, sai ku ga wayanda suka fita. So dukkansu za ku ga in na gama duk sun fita, an gane ko? So bari in yi mene? Bari in yi a log out. Bari in taɓa nan gurin kan wallet ɗina, sai in ce log out nan kenan. So bayan na ce log out, sai in koma sai in ƙara shiga. So bari in yi back in fita, an gane ko? So bari in yi back gaba ɗaya, sai in cire shi a minimizing kamar yadda kuke gani. So yanzu sai in koma sai in shiga wallet wallet wallet.crystal.app. So sai in ce go, sai mu shiga, an gane ko? So sai mu ce go, sai mu shiga. So ga shi nan yana loading kamar yadda muka yi ɗazu.
So sai mu ɗan jira jim kaɗan. So na fi so in muku ne a ra'alul aili. To sai mu ƙara yin connecting duk da yanda muka bi muka shiga ɗazu haka za ku gani. So alhamdulillah. Sai mu ce connect wallet. To za mu ɗan jira jim kaɗan. Za mu ce select wallet. An gane ko? Connect. Za mu ɗan jira ɗan jim kaɗan. So alhamdulillah, ga wallet ya yi connecting. Sai mu shiga layukan mu guda uku kamar yadda dai muka shiga ɗazu, sai mu shiga token approval. An gane ko? So za mu ɗan jira ɗan jim kaɗan shi ma. So ya buɗe. An gane ko? So ba wani gaggawa, ba sauri. Abu ne wanda za ka tseratar da wallet ɗinka daga scammers. An gane ko? So alhamdulillah. So kun ga yanzu kusan yawancinsu sun fita. Idan kuka kalli nan ɗazu da akwai na su Polygon su waye, an gane ko? Yanzu me ya rage? Ga wani Baby, ga USDT, ga EMS, ga waye, kun gani? Duka wa'innan yawancin na ɗazu sun fita wa'inda ne. To haka za ku zo ku cire su one after the other. Gaba ɗaya, an gane ko? Kar ka bar mene, kar ka bar ko ɗaya, kar ku bar ko ɗaya. Kowanne za ku cire. To wannan kenan yanda ake yin a revoking. So yanzu kada bidiyon cika tsayi, zan tsaya in yi kayana gaba ɗaya in cire su. So bayan na gama bidiyon wannan kenan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara tsare mu, ya tsare mana dukiyoyinmu, shirin na'ura, tuntuɓan kwamfuta, shirin hackers, Allah ya tsare mu. Allah ya taimake mu, Allah Ta'ala ya sa mu dace.